Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na 54. Malam Awal ya ce, "Maimuna kenan, baki san me nake ji bane shi yasa." Umman ta ce, "Na sani malam, amma dan Allah kaka sa kanka damuwa har wani ciwon ya kama ka." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Malam Awal ya juya da kai bai ce komai ba. Umman ta ce, "Ka ji malam." Malam Awal ya gyaɗa mata kai kawai bai ce komai ba. Ta fice daga ɗakin. Tana ƙoƙarin danne kukan da ke taso mata domin kada ya kubce mata. Malam Awalu ya ƙaura waje ɗaya ido, yana jin zuciyarsa kamar za ta fashe saboda abin da yake ji. AA Arab haka ya kwana da tunanin Ruki da kuma yanayin da ya shiga. Kusan kwana yana juye, shi yasa bai sami isasshen bacci jiya ba. Ko da ya tashi da asuba bayan ya yi sallah, sai ji wani irin bacci na fuskarsa. Haka yasa yana dawo daga masallaci ya shige ɗakinsa ya rufe ƙofar. Bai tashi ba sai da ji ana masa knocking tare da kiran sunansa. Cikin bacci ya ji knocking ɗin, da aka yi tashi da ƙyar ya buɗe ƙofar. Ya kalli Umi da ke tsaye bakin ƙofar tana kallon sa. Kafin ya yi magana ya ji ta ce, "Ahmad, lafiya baka fito ba? Na so kuma zaka fita aiki? Gashi yanzu fa tara ta kusa." Ta faɗa tana kallon sa. AA Arab ya zaro ido waje jin abin da Ummi ta ce. Don wallahi bai san lokaci ya tafi haka ba. Yana kallon Ummi ya ce, "Ummi, ba san lokaci ya tafi haka ba, amma yanzu nan zan fito." Ummi ta sauke numfashi ta ce, "Shikenan, tunda lafiya ƙalau sai ka fito." Daga ka ta bar bakin ƙofar ta sauka ƙasa. AA Arab ya juya ya koma ciki ya fara riƙe kayan jikinsa. Sannan ya shiga toilet ya haɗa ruwan wanka. Ruki tana ofis ɗinta tana zaune kan kujerarta. Ta yi mamaki da ta ga har yanzu AA Arab bai shigo ba. Bayan ta sai yana riga ta zuwa kullum. Yanzu haka ƙarfe 10 saura da ta kalli agogon da ke tsintsiyar hannunta. Ta sauke numfashi bata ce komai ba, ta ci gaba da aikinta. Amma kuma tana tunanin me ya hana shi zuwa haka. Bayan wasu mintuna ta ji alamun za a buɗe ƙofar falon da take ciki. Take ta ɗago kai tana kallon bakin ƙofar. Har ya turo ya shigo ciki mai da ƙofar ya rufe. Ruki da kallonsa kawai take, ya kawai ta tsinci kanta da kallonsa. Shi ko kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa daga kallonta. Ya fara takuwa zuwa cikin falon. Ganin zai shige ofis ɗinsa ya sa Ruki ta ce, "Good morning, sir." Ba tare da ya kalli ta bai amsa mata. Saboda gaba ɗaya sai ji abin da ya samu ya ragu ya fara dawo masa sabo. Har ya shige ofis ɗinsa, ita da Ruki kallonsa kawai take yi. Saboda yau ta gaba ɗaya ya sauya mata. Sai ta ɗauke kanta ta maida kan laptop ɗin gabanta. Tunda ya iya ya shige ofis ɗinsa aiki kawai yake yi, amma har lokacin bai dawo daidai ba game da abin da ya same shi. Ya sauke numfashi dafe kansa ya ce, "Wai me yake faruwa da ni ne?" Ya kasa fahimtar me ke shirin faruwa da shi haka. To me yasa ma ya kira ta a wannan lokaci? Duk shine ya ja masa wannan abu. Haka ya faɗa a zuciyarsa yana jin tsaki. Ya miƙe ganin lokacin sallah azhar ya gabato, ya shige toilet ɗin ofis ɗin nasa. Ya ɗaura alwala. Ruki tana zaune ita ma. Ta miƙe ta shiga toilet ɗin da ke falon domin ɗaura alwala. Tana cikin yin alwala ta yi shafa kai kenan. Ɗagowar da za ta yi, za ta saka hula a kanta, suka ido huɗu da tsaka. Ai bata san lokacin da ta sa ihu ba, ta fito da gudu cikin falon. Tana kuka kamar ta ga abin tsoro. Iya da ya buɗe ƙofar ofis ɗin shi ya fito zai tafi masallaci, ya ga ta fito da gudu a firgice. Take hankalinsa ya tashi domin ɗaukar wani abu ne ya same ta. Kafin ka ce mai ta rugo cikin falon. Suka yi karo da juna sai ihu take. AAR ya riƙe ta. Gani yadda ta fita a hayyacinta lokaci ɗaya ya ce, "Ke lafiya, me ya faru?" Ya faɗa cikin tsawa. Ita da ya Ruki ihu take tana kuka. Ya rasa ya zai mata. Ga kanta babu ɗan kwalin, daga ita sai after dress ɗin jikinta. Kanta buɗe yake, gashin kanta da ta fakin ɗinsa sai raita yake yi a tsakiyar bayanta. AA Arab gan ta ki sauraron sa, ya sa ya ƙasa da murya yana kallon ta ya ce, "Ki nutsu, ki faɗa min me ya faru." Ruki tana kuka ta nuna masa toilet ɗin. AA Arab shi ma ya kalli inda take nuna masa. Sai jiyo yana kallon ta ya ce, "Me a ciki?" Ruki tana sauke numfashi ta ce, "Tsaka." AA Arab ya sake ta gan tana neman rudar da shi. Ya ƙarasa ƙofar toilet ɗin yana leƙawa. Shi dai bai ga komai ba. Ya je yana kallon Ruki da ta saurin saka hijabinta da take zuwa da shi saboda yin sallah. Ta sunkuya da kai ƙasa saboda kunya abin da ta aikata. AA Arab yana kallon ta ya ce, "Ni ban ga komai ba. Wallahi tana ciki." AA bai ƙara duba ba sai ya hango ta wata 'yar ƙarama. Ya ce yana kallon Ruki ya ce, "A kan wani ɗan abin ki wannan ihun?" Ruki ta ɗago tana kallon sa a shagwaɓe ta ce, "Sir, wallahi ina tsoron sa ne." AA ya kau da kai ya ce, "Ki da raguwa ce." Daga haka ya hanyar ƙofar fita, ganin an kusa shiga sallah. Ruki ta ce, "A ina to zan yi alwalar?" Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, "Shiga cikin toilet ɗina ki, kuma kake ɓata min." Daga haka ya fita. Ruki ta sauke numfashi, tana da na sanin wannan abin kunya da ta aikata. Tana wannan tunanin ta shige ofis ɗin nasa domin yin alwala. Rukayya gaba ɗaya sai ta ji kunyar duniya ta ishe ta, saboda yadda ta rungume shi. Allah ya gani ba ta son tsaka ko kaɗan. Domin ko a gida don ta ganta kamar ta hauka haka take ji, saboda firgici.
Shi da AA Arab da ya dawo daga masallaci bai ma kalle ta ba saboda gaba ɗaya ta ƙara susuta shi. Haka ya kulle kansa a cikin ofis ɗin, ya ƙure AC, ya kwanta akan sofar ɗakin. Ya yi rubda ciki yana jin abin da ya faru da shi daren jiya na neman dawo masa sabo. Bai san tsawon lokacin da ya ɗauka a haka ba. Ita dai Ruki tana zaune kan kujerarta. Ganin lokacin tashin ta yayi, ya sa ta fara mamaki. Na gani yau AA Arab, me yasa bai fito ya bata aikin da ya saba bata ba? Domin tunda ta dawo ofis ɗinsa, kullum sai ya ƙirƙiro aikin da zai bata ya masa. Amma ya shiru, wata zuciya ta ce mata, to ko dai ba shi da lafiya ne gaba ɗaya. Yau yanayin nasa sai a hankali, ita kanta ta lura da haka. Kawai su tsinci kanta da tunanin me ya faru, ko da laifi ta yi masa ne, ko kuma dai akan abin da ya faru ne ɗazu. Kawai sai ta ji jikinta ya yi sanyi. Da lokacin tashi yayi, ARB ya fito ya miƙa Ruki ɗin motar ta. Ya kalle ta da shaƙaƙƙiyar murya ya ce, "Tana parking lot." Ruki ta karɓa ta yi masa godiya. Shi dai bai yi magana ba, ya koma cikin ofis ɗin ya ƙara kwanta kan sofa saboda irin abin da yake ji. A taƙaice dai a wannan rana kwata-kwata AR bai samu sukuni ba, saboda ya kasa yarda da abin da yake ji akan Ruki. Kwata-kwata ya ƙi amince da abin da zuciyarsa take gaskata masa akan Ruki. Don bai taɓa zato ko tsammani ba. Ko da ya koma gida a wannan rana, kasa gane kansa yi. Hatta Ummi sai da ta lura da haka. Amma ba ta yi magana ba, ta da zuba masa ido kawai tana kallon sa. Har dai ta ga ya shige ɗaki ya rufe ƙofa. Ko da ya shiga ɗakin ya kasa fita ko da falo ne. Domin da wuri yau ya dawo daga headquarter, tun wajen ƙarfe 8 na dare ya dawo gida saboda irin abin da yake ji. Yanzu haka ƙarfe 9:30 ne na dare. Yana kwance akan gadonsa, ba wai bacci yake yi ba. Kawai da ya yi da ciki ne akan gadon, ya kuma rufe idanuwansa. Don Allah ya gani shi san me yake ji a hakan. Knocking ɗin ɗakin aka yi tare da turo ƙofar ɗakin aka shigo lokaci ɗaya. Hakan ne suka yi juyo da kansa daga kwancen da yake yana kallon mai shigowa. Ummi ce ta ƙarasa shigowa cikin ɗakin da sallama a bakinta. Tana kallon AAR da mamakin me ya same shi haka. Sannan ta mai da kanta kan tebur ɗin da ke ɗakin, wanda ke ɗauke da manyan warmers na abinci, wanda kawo masa tun ɗazu da ya dawo daga aiki. Ta ƙarasa gaban tebul ɗin. Ta buɗe warmers ɗin, ganin babu abin da ya taɓa na ɗaya daga cikin abin da ta kawo masa. Yasa ta ƙarasa har gaban gadon nasa. Tana kallon sa da kyau ta ce, "Ahmad, anya ko lafiyar ka ƙalau kuwa?" Ta faɗa tana kallon sa. AR bai ƙara gyara kwanciyarsa sannan ya ɗago da idanuwansa da suka yi ja yana kallon Ummi da su. Kafin ya ɗauke kansa yana kallon direction daban ya ce, "Ummi, kaina ne kawai ke min ciwo." Ya faɗa yana ɗan yamutsa fuska. Da miƙewa zaune yana zuwa da ƙafafuwansa ƙasan tiles ɗin ɗakin. Ummi ta zauna a bakin gadon cikin damuwa tana kallon sa da kyau ta ce, "Yaushe ka fara ciwon kan, Ahmad? Amma shine baka faɗa min ba da wuri?" Ya ɗan dafe kansa da ke sara masa. Domin jin ciwon yake yi sosai, kamar kan nashi zai faɗo ƙasa haka yake ji. Ya kama hannun Ummi yana kallon ta. Ganin yadda ta ɗaga hankalinta lokaci ɗaya ya ce, "Ummi, ba fa da yawa bane ba, na ma sha magani." Ya faɗa da sigar lallashi domin kada ma ta tada hankalinta. Ummi ita ma riƙe hannun nasa ta yi, tana kallon sa ta ce, "Amma me yasa baka ci abincin da na kawo maka ba?" Eh Arab ya ɗan shagwaɓe fuska yana shafa cikin sai ce, "I'm full ne Ummi, shi yasa." Ummi ta rare shi kafin ta ce, "Haba Ahmad, wani irin ƙoshi kuma? Yunwa ce kawai. Kana zaune ka wani baka ci abinci ba, sannan ka ce za ka yi lafiya? Ai dole kanka yi maka ciwo, abin da ya fi ciwo ma zai maka. Baka cin abinci kwata-kwata. Na tabbata ko a wurin aiki ma ba ci kake yi ba. To ina ma za ka samu bare ka nema, tunda baka cin abincin? Ina ko za ka ji daidai?" Sai kuma ta ce da sigar lallashi, "Ka yi haƙuri in haɗo maka ko kaɗan ne sai ka ci kaji." Ta faɗa tana kallon sa da tausiyawa. AARB ya kalle ta ɗan ya matsa fuska ya ce, "Amma Ummi, kaɗan zaki zuba mu." Ummi ta miƙe jin ya ce ɗin zai ci. Bata ce komai ba har ta haɗo masa abincin. Sannan ta dawo ta zauna ta miƙa masa tana kallon sa. AARB ya karɓa, ganin farfesun kayan ciki ne yasa ya fara ci. Ga kuma kofi a gefe da shi ma da ta haɗo masa. Kaɗan ya ci kayan cikin ya ajiye a gefe. Sannan ya ɗauki kwaf ɗin kofi ɗin ya fara kurɓa a hankali. Sai da ya shanye sannan ya ajiye kwaf ɗin ya ce, "Alhamdulillah," a saman leɓɓansa. Ummi ta sauke numfashi sannan ta ce, "Wannan kuma me ka ci?" Ta faɗa tana nuna masa bowl ɗin farfesun da bai cinye duka ba. Ya miƙe ya ce, "Ummi, wallahi na ƙoshi. Ba gashi na cinye duka kofin da kika haɗa min ba? Idan kuma na ce zan ƙara zan iya yin amai." Ummi ta sauke ajiyar zuciya sannan ta miƙe ta ce, "Ka tabbatar ka sha magani kafin ka kwanta." "Yes, Ummi." Ummi ta kaɗa kai sannan ta ɗauki bowl ɗin kayan cikin da ya rage. Ta jiya sauran awamas ɗin sai ta je tana kallon sa ta ce, "Ahmad, zan je in kwanta. Idan ka ji wani ciwon ka taso ni." Ya jinjina mata kai kafin ya ce, "Insha Allahu, Ummi." Ta jinjina masa kai ita ma kafin ta ce, "Allah ya sauwaƙe. Amin." Daga haka Ummi ta hanyar ƙofar fita daga ɗakin. Tana fita kuma ta ja masa ƙofa ta rufe. Ya sauke ajiyar zuciya. Sannan shige cikin toilet ɗin cikin ɗakin nasa. AARP yana kwance a saman gadonsa. Ya ɗauki wayar sai duba time. Yanzu ƙarfe 10 saura na dare.
Haka kawai ya tsinci kansa da ya kira Ruki, ko zai ji abin da yake ji ɗin akan ta ya sake shi. Wannan tunanin da ya yi, ya saka ya lalubo lamba ɗin Ruki, ya sa gaba kawai yana kallon ta. Kamar wanda ita yake kallo haka yake ji. Tunani kawai ke shin ya kira ta ko kuma ya ƙyale ta. Wata zuciya kuma ta ce, to idan ka kira ta me zaka ce mata? Idan ma ka kira ta, ba za ka taɓa daina jin abin da kake ji ba akan nata ba, sai dai ma ya ƙaru. Sannan a ƙarshe ka ƙara jawo kanka wani ciwon. Wata zuciya kuma ta ce, ka kira ta kawai, kila ko iya muryarta idan ka ji, ka iya samun nutsuwa. Da wannan tunani ya yi ƙoƙarin danna namba ɗinta, amma kuma sai kawai ya ji ya kasa. A fili ya ce, ina, ai sai ta raina ni. Dama ya aka ƙare ta raina ni, bari kuma a ce na kira ta. Ai sai abin da ya ƙaru kuma. Kawai sai ya ajiye wayar. Amma kuma bai samu nutsuwa ba. Hakan ya sa ya tashi ya ɗauro alwala, sannan ya shimfiɗa dadduma a tsakiyar ɗakin. Ya fara gabatar da lafilfili. Ya jima a haka kafin ya samu nutsuwar zuciya. Sannan ya koma kan gado ya kwanta yana sauke numfashi. Nan da nan kuwa bacci ya ɗauke shi. Da asuba bayan ARB ya tashi ya yi sallah, zazzaɓi ne mai zafi ya rufe shi. Nan da nan jikinsa ya ɗauki wani irin zafi sosai da rawar jiki. Take ja bargo ya rufe dukkanin jikinsa. Yana jin kamar duka sanyin da ake yi a kansa yake ƙarewa, duk da ba lokacin sanyi ba ne ba. Amma shi sai ya tsinci kansa da jin sanyin. Sai kuma lokaci ɗaya jikinsa ya ɗauki wani irin zafi kamar wuta. Haka ya ɗauki tsawon lokaci a wannan yanayi. Ummi tana ɗakin bata san me ke faruwa ba. AARB ya jima a haka kafin bacci ya ɗauke shi. Wajen ƙarfe 7 da mintuna Ummi ta yi knocking ƙofar ɗakin nasa jin shiru. Domin ya saba da asubahin duniya, idan ya sallah sai ya je har part ɗinta ya gaida ita, sannan ya je na Abba ma. Amma yau shiru bai zo ba. Shi yasa yanzu ta taho da kanta domin ta duba shi, ko jikin nasa ne ya tsanani. Ta yi knocking ɗin ƙofar ɗakin nasa, jin shiru ba a amsa ba. Yasa ta tura ƙofar ɗakin ta shiga ciki bakin ta ɗauke da sallama. Gabanta ne ya faɗi ganin ARB kwance akan gadonsa har yanzu. Gashi ya jibga kansa wani irin ƙaton bargo. Ummi ta ƙarasa har gaban gadon cikin tashin hankali tana kiran sunansa tare da yaye bargon duk a lokaci ɗaya. Ganin yadda ya haɗa uban gumi sosai. Gashi sai wani irin karkarwa yake yasa Ummi ta rikice lokaci ɗaya tana kiran sunansa. AARB yana jin Ummi amma ya kasa buɗe idanuwansa. Yayi ya buɗe amma ya kasa. Yana kuma son buɗe sun amma ya kasa. Domin yayi Ummi magana akan kata da babu komai amma abin ya gagara. Gani ya ki buɗe ido yasa Ummi ta fita daga cikin ɗakin cikin tashin hankali. Kai tsaye part ɗin abban nasu ta nufa domin ta kira shi. Babu jimawa ko suka shigo ɗakin AARB ɗin tare. Ummi a gaba, Abba yana biye da ita shi ma cikin tashin hankali. Ya ƙaraso gaban gadon yana kai hannunsa kan goshin AARB tare da kiran sunansa. Bai buɗe idonsa ba, bare kuma ya amsa masa, amma kuma yana jin su. Abba ya kalli Ummi wacce ta fara hawaye ya ce, "Ya isa Fatima, babu abin da zai samu Ahmad insha Allah. Yaushe ya fara jinyar ne?" Jiya da daddare da na shigo ɗakin zan kwashe wa masu ɗin da ya ci abinci. Da mutum da ya dawo na gan shi wani iri kamar wanda aka abin da ke damunsa. Ta faɗa tana goge hawayen da ke zubo mata. Abba ya jinjina kai kafin ya ci. Bari in kira dakta, je ki ɗauko wayata a falo. Ummi ta amsa masa, sannan ta juya ta fita ta bar ɗakin. Tana share hawayen da yake tsaya mata. Abba ya maida dubansa kan iya yara cikin tausayawa. A lokacin da Ummi take dawowa ɗaki riƙe da waya Abba, a lokacin kuma iya ya buɗe idanuwansa, wanda ya koma jajir ya sauke su akan Abba. Abba ya kama hannunsa ya ce, "Sannu Ahmad." Ummi ta ƙaraso ta miƙa Abba wayarsa, tana kallon shi wanda ya kalle ta. "Sannu Ahmad, ina nake maka ciwo?" Ta faɗa tana riƙe hannunsa. Ya limshe idanuwansa sannan ya buɗe lokaci ɗaya, ya sauke su akan fuskar Ummi. Ya matsa leɓɓansa kaɗan ce, "Kaina ne kawai ke min ciwo Ummi, ki daina damuwa." Ummi ta ce cikin damuwa, "Dole in damu Ahmad, sannu ka ji?" Iya bai jinjina mata kai kawai bai ce komai ba. Abba ya kalli Ummi ya ce, "Dakta yana zuwa." Ta jinjina masa kai sannan ta juya tana kallon Iya Arab, wanda ya dan saka mata marmashin ƙarfin hali ya ce, "Ummi, ki kwantar da hankalinki, babu wani abu ba." Shi dai Abba ya samu kan wata sofa da ke ɗakin ya zauna, yana yi masa sannu. Haka suka saka shi a gaba suna kallon sa. Cikin ƙanƙanin lokaci dakta ya iso. Abba ya bashi izinin shigowa. Har cikin bedroom ɗin ARB ɗin ya shigo. Bayan dakta ya shigo ya gama duba ARB. Sannan jiya yana kallon Abba kafin ya ce, "Alhaji, ba wani abu ba ne mai girma, kawai damuwa ce, kuma ita ce ta kawo masa ciwon kan. Idan har ya cire damuwa a ransa, insha Allah babu wani abu. Yanzu dai na yi masa allurar bacci, wanda zai ɗauki tsawon lokaci insha Allah yana yi. Idan kuma ya farka, ba zai tashi da ciwon kan ban Allah ya yarda." Ummi ta kalli iya Arab sannan ta ce cikin damuwa abin da dakta ɗin ya faɗa. Damuwa kuma, wace irin damuwa ce take damunsa? Da ba zai iya faɗa mana ba. Ya zaɓi ya riƙe ta a zuciyarsa. Sai kuma ta ce, "Ahmad, wace irin damuwa ce wanda take neman tarwatsa rayuwarka?" Ta faɗa cikin damuwa. Abba ya kalli dakta ya ce, "Shikenan dakta, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Dakta ya ce, "Babu komai Alhaji." Ya kalli AA Arab da ke limshe ido, alamun bacci na gab da fuskarsa ya ce, Allah ya sauwaƙe. Ummi ta kalle shi ta ce, "Mun gode sosai, dakta." "Babu komai Hajiya, Allah ya bashi lafiya." Ummi ta amsa da amin. Daga haka dakta ya hanyar ƙofar fita daga ɗakin. Abba ya bi bayansa suka fita tare. Ummi ta kalle shi ta ga har yayi bacci. Sannan ta miƙe ta fito daga ɗakin ta rufe masa ƙofa. Don barin sa ya bacci. Amma kuma ta ƙudiri aniya inda Allah ya bashi lafiya, sai ta tambaye shi wace irin damuwa ce wannan da har dakta ya faɗa yana yi, wadda take ƙoƙarin taɓa lafiyarsa. Ruki tana ofis a zaune, ga baki ɗaya damuwa ce ƙara ta bayyana a saman fuskarta. Domin ita dai, tun bayan ta koma gida jiya take cikin zulumi. Ko dai ta yi masa laifi ne. Ita duk damuwarta idan laifi ta yi masa, kar ya faɗa wa mama. Yau ta shigo ofis da zumar inda bai bata aiki ba kamar yadda yake mata, za ta same shi ta tambaye shi ko dai laifi ta yi masa. Idan har laifi ta yi masa, za ta ba shi haƙuri kawai. Sai dai tun tana zuba idan zai zo, har ta fara tunanin ko dai ba zai zo ba ne ba. Ganin yanzu har ƙarfe 2 saura na rana. Gashi ita ba abin da kira shi a waya ba, ya mata faɗa ko kuma ya mata wata fassara. Sau kusan biyu tana attempting kiransa, amma ta kasa hakan. Haka dai ta daure ta ci gaba da aikinta. Tana wannan tunanin wayar ta yi ringing alamun kira. Ta ja wayar ta duba mai kiran. Ganin Amir ne yasa ta yi tsaki ta ƙi ɗagawa. Bai haƙura ba ya ci gaba da kira. Sai da ya mata kusan miss call biyar bata ɗaga ba. Shi ma kuma bai haƙura da kiran ba. Daga ƙarshe ma ganin ba ta ɗagawa, sai ya tura mata saƙo. Ruki ta ja tsaki ta kashe wayan ma gaba ɗaya. Tana jin duk hannun ta ja mata wannan abin. Haka Ruki ta yi wannan wuni a ofis. Tana tunanin rashin zuwan AAR. Gefe ɗaya kuma gaba ɗaya ta damu ganin AAR yau bai zo ba. Gashi lokacin tashin ta yayi. Da ta duba time ta ƙarfe 5:30. Jiki a sanye ta fara haɗa kayanta. Sai ta gama ta sannan ta fito daga cikin ofis ɗinta ta nufi parking lot ta ɗauki motar ta. Wajen ƙarfe 9 na dare Ruki tana kwance akan gadonta. Gefe ɗaya kuma tunanin AAR ne ya makale mata zuciya. Gaba ɗaya ta kasa samun sukuni tunda ta dawo gida. Tunani kawai take, anya ko lafiya bai shigo ofis ba yau? Kawai sai ta ga ta kira shi. Take ta jawo wayarta, ta shiga wurin kira, ta lalubo lambarsa. Tana jin tana ringing ta rintsa idanuwanta. Saboda yadda kirjinta yake bugawa a kowane ringing da wayar zai yi, ji take kamar da bugun zuciyarta yake bugawa. Sai da ta kusan tsinkewa sannan ta ji an ɗaga. Yayi shiru bai yi magana ba. Cikin dabircewa tare da rintsa ido Ruki ta ce, "Good evening, sir." AA Arab da farkawarsa kenan shi ma yana kwance a saman gadonsa ne. Yana tunanin ya kira ta ne ko ya ƙyale ta. Sai kuma gashi ta kira shi. Take ya sake wata wawiya ajiyar zuciya yana jin nutsuwa na saukar masa a dukkanin zuciyarsa da ilahirin jikinsa. Sannan ya ce cikin shaƙaƙƙiyar murya, "Evening." Sai kuma ya shiru. Ruki ta daure ta ce, "Dama na kira ka ne in tambaye ka, saboda yau baka shigo ofis ba, lafiya?" Ta faɗa cikin dauriya. AA Arab ya lumshe idonsa. Jin duk wani abu da ya tokare masa a ƙirji yana narkewa a hankali ya ce cikin cool voice ɗinsa, "Na gode sosai ASP." Ruki ta ce, "Hope dai lafiya ko?" Ya ƙasa da murya ya ce, "I'm not feeling fine." Cikin damuwa ta ce, "Ayya, sorry sir, Allah ya ƙara lafiya." "Amin." Ruki ta ce, "Shikenan, na gaishe ka, good night." AR ya ce cikin wata iriyar murya, "No, kar ki kashe." Ta zaro ido waje jin abin da ya faɗa. Sai kuma ta ce, "Akwai wani abu nesa?" Ya gyara kwanciyarsa yana jin kamar ya jawo Ruki kusa da shi ya rungume saboda irin abin da yake ji a kanta. Ita cikin muryarsa wacce ta fara sauyawa, "Ina son yin magana da ke ne. Me ya faru a ofis ne yau da bana nan? Baki bani labari ba." Ya faɗa yana rungume filon da ke kan gadon nasa. Ta saki murmushi ta ce, "Babu abin da ya faru sir." "Are you sure? Babu abin da ya faru?" Ta gyaɗa masa kai kamar yana ganin ta sannan ta ce, "Yeah." ARB ya ce, "Okay, ina tsakarin nan da kika gani a toilet kuma?" Bata san lokacin da ta yi murmushi ba sai kuma ta ce, "Kai ko? Ai tunda kasa aka fitar da ita ban ƙara shiga toilet ɗin ba." Ya zaro ido waje ya ce, "Okay, to wani toilet ɗin kike shiga kuma?" "Naka mana." Ta faɗa tana danne dariyarta. Domin har ga Allah sai ta tsinci kanta kamar da siyayi Hanaf take magana. Abin ya zo, in ji mai tsoron wanka. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba, domin jin yadda wannan soyayya za ta kasance. Da alamu da AA Arab ya fara ba da kai bori ya hau. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa, assalamu alaikum.